Wanda ta kai ga a yanzu haka maganar da ake ciki, Amurka ta faɗa cikin wani kwazazzabo, kwazazzabon da shugaban ƙasar Amurka yake neman ko ma menene ko ma wata hanya zai bi domin ceto ƙasar tasu. Kamar yadda Bahaushe kan ce ne, idan mutum ya faɗa ruwa, ko da wuƙa ka aika masa ko kuma takobi ka miƙa masa, zai yi ƙoƙari ya riƙo wannan wato takobin domin ya fito daga cikin wannan ruwan. Abin da shugaban ƙasar Amurka kenan yake yi. Amurka ta faɗa cikin wani matsanancin hali na ban mamaki wadda mutane da yawa ba su san menene haƙiƙanin abin da ya faru ba. Za mu yi bayani tare kuma da bibiyar wasu kafafen sada zumunta da suka wallafa yadda ƙasar Amurka ke faɗawa cikin wani jerin wato fitintunu na ban mamaki. Yanzu haka dai akwai wato matsaloli na rashin wato isassun kuɗi a ƙasar Amurka. Wato in an ce isassun kuɗi, isassun kuɗin da ƙasar Amurka za ta gudanar da ayyuka na cikin gida, samar da tsaro, inganta tsaro, harkar technology, samar da abubuwa da kuma sannan kula da kamfanoni da ma'aikatu da ke ƙarƙashin wato gwamnati domin wato samar da isasshen kuɗi. A yanzu haka halin da ake ciki, ƙasar Amurka ta fuskanci barazana na rashin kuɗi na ƙin ƙarawa. Majalisa kuma ta sa wani takunkumi ta musamman wanda zai haramta wa ƙasar Amurka ciyo bashi daga wasu ƙasashe. Duba da cewa ƙasar Amurka ta ci bashi masu tarin yawa, wanda wa'innan bashin ta kai ga tana ƙoƙarin faɗawa da ƙasar Amurka cikin wani mummunan hali. Wannan bashin ya sa ƙasar wato majalisar ta yanke hukuncin haramta shiga ko kuma wato haramta zuwa wato a je a ci wasu maƙudan kuɗaɗe na bashi. Ƙasar Amurka tana daga cikin ƙasa wadda ta fi ko'ina cin bashi masu tarin yawa. A Amurka akwai wato wani iyaka da majalisar ta sa, wanda wannan majalisar ta haramta duk abin da ya shafi ciwo bashi daga ƙasashe domin wato a shigo da shi ƙasar, saboda taƙaita isassun kuɗi da kuma taƙaita da kuma wato samar da isassun kuɗi a ƙasar domin samar da wato hannayen jari da wasu ƙasashe. Shi yasa za ka ga shugaban ƙasar Amurka a kwanakin baya ya zo wato ya je ƙasar wato ƙasashen Larabawa da kuma kiransu da lallaɓo su domin su saka miyagun kuɗaɗe masu tarin yawa. Kuma sun saka hannayen jari, sun saka biliyoyin kuɗaɗe ko kuma ce tiriliyoyin daloli wadda suka wato saka a ƙasar Amurka. Amma duk da haka ƙasar Amurka wannan kuɗin ba komai ba ne a wajenta idan aka koma zuwa ga abin da take buƙatuwa zuwa gare shi domin farfaɗo da asalin tattalin arzikinta. Lokacin da rashin wato bin wato doka ya wato ta'azzara na ciwo bashi, za a iya samun fuskantar barazana ƙwarai da gaske a ƙasar. Bayan haka nan ƙasar Amurka ta kai ga akwai wasu wato yankuna wanda suka rasa ko kuma suka kasa biyan albashi. Musamman akwai wato rahotanni masu tushe da ke cewa a har yanzu ma'aikatan gwamnatin tarayya na United States na ƙasa sun kasa samun albashi. Abin da ke ganin wato yana daga cikin manya-manyan abubuwan da ya ƙara razana shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. Wannan yana daga cikin abin da ya sa yake ta wannan hauka da kuma tashin hankalin kansa game da wani hanya zai bi ko kuma wani mafita zai samu domin ya ga ya ciyo wato ya ciyar da ƙasarsa gaba domin ya kuɓuta daga wancan mummunar gobara ta barazana da yake fuskanta na wato na karyewar tattalin arziki. Akwai wato kafafai wato wajaje da dama wanda ƙasar Amurka ta rasa biyan albashi, wanda kuma ana fuskantar bore da kuma wato tataɓurza dai a taƙaice a ƙasar, wanda Amurka ta samu wato wasu faɗuwar tattalin arziki ne na ban mamaki. Bayan nan, menene zai faru idan ƙasar Amurka ta samu wannan gagarumin wato matsaloli? Na farko shine ma'aikata za su wato rasa albashinsu, a matsayin wato albashin zai kuma kawo wato tashin wasu kamfanoni masu tarin yawa. Raguwar buƙatu na masu saye, ma'ana za a iya samun wato raguwar masu saye daga kamfanoni, ma'ana kamar ƙasashen da suke zuwa ƙasar Amurka su yi siyayya, idan kamfanonin suka fara durƙushewa, wa'innan masu zuwa siyayyan za su fara raguwa su koma su karkata zuwa ga wasu wajaje wadda ƙasarsu take producing ɗin abubuwa kuma ana yi lafiya lau. Idan aka samu raguwa, ci gaba da faɗuwar tattalin arziki da kuma durƙushewar ƙasar ne zai ci gaba da ƙaruwa ninkin ba ninkin, kuma cikin gaggawa zai ci gaba da juyawa. Abu na gaba shine wato jinkiri na wato biyan fa'idoji da taimako Da tasirin jihohi, ma'ana za a samu tasgaro daga jihohi. Jihohi za su fara raftawa zuwa ga ciwo bashi masu nauyin gaske domin farfaɗo da jihohinsu, amma ina, tunda daga ƙasar an fara samun wannan tataɓurza na rashin ciwo bashi da kuma dokar da aka sa da ƙa'idojin da aka sa ma kowace jiha da kuma ƙasa ma baki ɗaya, zai haifar da gagarumar raftuwar tashin hankali na wato ruftawar tattalin arziki. Abu na gaba shine tashin hankali na kasuwanni da kuma hauhawar canji na wato da zai fuskanci barazanar na tsadar abubuwa. Kamar yadda kuka sani, akwai gagarumar rahusa da sauƙi a ƙasar Amurka na sauƙin kayayyaki. Idan ka duba duk ƙasar da ka ji kuɗinsu yana da darajar gaske, to kayansu ne yake da wato ainihin sauƙi. Duk kuɗin da ka ji kuma kayan ƙasar wato yana da tsadan gaske, to kuɗin yana da tsada kuma sun fi shan wahala. Yanzu misali mu Najeriya, da in kuka lura za ku ga lokacin da ƙasar Najeriya ta fuskanci wato faɗuwar darajar naira, sai kaya suka ƙara tsada. Amma duk mutumin da zai shigo ƙasar zai so ya shigo saboda kuɗin ku bai da darajar komai, in ya ba da kuɗinsa za a ɗibi kaya da yawa. Amma ku da kuke cikin ƙasar za ku fuskanci wato matsanancin hali. To abin da zai faru da ƙasar Amurka kenan, wato 'yan ƙasar za su sha azaba na ƙin ƙarawa na tsadar hauhawar kayayyaki. Amma me? Saboda me? Saboda faɗuwar darajar dala ɗin. Abu na gaba shine barazanar gazawa na biyan bashi. Za su fuskanci barazana na gazawa na biyan bashi saboda kamfanoni da sauran ayyuka ba sa tafiya yadda ya kamata, ba za a samu abin da ake buƙatuwa zuwa gare shi ba. Tunda ko ba za a samu abin da ake samuwa aka saba samarwa a ƙasan na shiga da fice na tattalin arziki ba, to ba za a iya samun bashi ba. Raguwar wato martabar bashi da kuma wato me ake ce mishi da suna faɗuwar dala, wanda za a samu ƙarancin masu fatauci domin shigowa zuwa ƙasar su samu wato ainihin kayayyaki ko kuma wato abin da suka saba siye. Abu na gaba shine akwai wasu wato abubuwa da ƙasar Amurka za ta iya afkawa na neman kowane hanya, kowace ɓangare domin ciwo wato ceto ƙasar nata. Wannan yana daga cikin abin da ya sa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi wa barazana da wasu da yawa daga cikin wasu ƙasashe, saboda kamar abokin mutuwa yake nema ne. Shi yanzu yana neman abokin mutuwa ne ta kowane hanya, ta kowane ɓangare domin ya ceto kansa daga fitinar da wato ainihin ya tsinci kansa. Idan ba mu manta ba, yaƙe-yaƙe da dama ya waiwaiga a wasu sassa daban-daban, wato ana samun raguwa na ƙaruwar satar da suka saba yi domin zuwa da shi ƙasansu domin su samu ci gaba da samun kuɗin shiga. Wato ana samun ƙasashe da dama irin su na ƙara buɗewa, sannan kuma China tana ƙara mamaye wasu wajaje da dama wanda ba a bari ƙasar Amurka da sauran ƙasashen Europe su samu sake a wa'innan yankuna, da musamman Rasha, China suna daga cikin wajaje. Shi yasa za ka ji an ce ana ƙoƙarin a yi faɗa a Panama da ina ne da sauran wasu wajaje dai da daban-daban, wanda na san mutane da yawa sun fahimci wasu yaƙe-yaƙe ko kuma wasu ƙulle-ƙulle da shugaban ƙasar Amurka ya so ya tunkari wasu wajaje. Duka ba komai ba ne, rikici ne na abin da ya shafi ma'adanan ƙasa domin sato kuɗi, wato abubuwan kuɗi domin a haɓaka kamfanonin da ke cikin gida, musamman abin da ya shafi wato uranium da abin da ya shafi lithium wadda ake haɗa wato motoci marasa amfani da batir da kuma sololi, wanda shine yanzu abin da aka fi mai da hankali a kai. A samar da sola da amfani da hasken rana, kuma wannan lithium ɗin shine abin da ake amfani da shi da sauran dai makamantan abubuwa da dama, wanda shine yanzu dai abin da ya fi tsada a duniya daga shi, wato daga uranium sai shi, wanda wannan abun ya karkatar da shugaban ƙasar Amurka neman ta ina ne zai samu wannan abun ko da tsiya ko da tsiya-tsiya. Wannan ya sa yi wa wasu ƙasashe da yawa barazana tun a wancan lokacin. Idan ba a manta ba, ya yi wa wasu ƙasashe barazana da dama. Wannan babban abu ne da ya ja hankalin al'umma ƙwarai da gaske. To don haka wannan kaɗan ne daga cikin abin da ya sa shi shugaban ƙasar Amurka yake ta neman ina ne zai ɗan laɓe domin ya samu wata mafita, shi ma ya afka wa wata ƙasa domin ya samu abokiyar mutuwa, kuma sannan ya samu wajen da zai iya samu ya numfashi, saboda China ta tattare wasu wajaje da dama da ta hana shi yin numfashi. Wannan shine a taƙaice game da abin da ya sa shugaban ƙasar Amurka yake ta wannan tsilla-tsilla, yake ta wannan wato faɗi tashi. Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace, kare mu daga makircin su. Kuma kamar yadda muka sani, yiwuwar hari ko rashin yiwuwarsa duka Allah ne masani, amma yana da wahala shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya iya ɗaukar wannan mataki, duba da cewa akwai ƙasashe, duk da mun san akwai ƙasashe da dama da suka ce suna tare da ƙasar wato Najeriya, kuma dama kyakkyawar alaƙar waɗannan ƙasashen Ya ƙara jawo hankalin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da ƙara tsamin dangantaka tsakaninsu, musamman ƙasar China da Rasha. An samu daidaito, an fi samun wato daidaito a irin wannan ƙarnin. Balma za ka samu Rasha da ita China an ƙulla, wato Najeriya ta shiga cikin ƙasashen da suka shiga wadda za su anshi wannan sabuwar kuɗin da ƙasar Rasha take ƙoƙarin fitarwa domin karya dala, saboda dalar ta zamto barazana a duniya, hauhawar farashin kaya da sauransu yana ƙara haɓaka, wanda in aka samu wato wancan kuɗin za a samu sauƙin hauhawar farashin dala ɗin da kuma gallazawa mutane da ake yi da dala ɗin. Sannan kuma wannan abin ya sa ƙasar Amurka ta ji haushi ƙwarai da gaske, haushi na ban mamaki. Shi yasa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ɗin yake jin zafin ƙasar Najeriya. Wannan yana daga cikin duk abin da yasa suke ta ƙirƙire-ƙirƙiren abubuwa mabambanta, wanda kamar yadda a bidiyon mu a baya mun faɗi cewa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi fitilla. Fitilla na farko shine lokacin da aka je cin bashi a Bankin Duniya, Turawa suka ƙaƙaba cewa dole ne a tabbatar da an samu wato ainihin saka luwaɗi da kuma maɗigo a Najeriya a matsayin abin da ba za a rinƙa hukunta waɗanda aka kama suna yi ba. Abu na gaba shine takawa waɗanda suke hukunta ko kuma kotuna da suke hukunta waɗanda suka ci zarafi, wato ko kuma suka yi maganganu marasa daɗi akan Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To duka dai waɗannan suna daga cikin manya-manyan fitilu da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ɗin ya yi. Fitila na gaba shine ɗaukar wasu Kiristoci a Najeriya domin su je zuwa.